Gashi maganan cin hanci da rashawa, ni dai haka muka taso muka ji ana ta fama. Sun dace da mu ne koko su ne suke da matsala? In an ba su dama?
Babban dalilin da isa ma ake ta samun rigingimun siyasa ma da kashe-kashe, ai saboda duk wanda ya san ya shiga wajen to Shikenan ya gama yin kuɗi.
Ya yi kuɗi.
Ko gwamna ne zai yi tafiya daga nan zuwa nan, zaka ga motoci sun kai guda 20.
Gayyar, Tawagarsa.
Minista, za ka ga ministoci wajen motoci 10 suna bin shi. Shi gwamna ko kuma shugaban ƙasa ko kuma wasu masu kuɗaɗen haram su ne za su zo su ce ga waɗanda muke so su tsaya takara, su matsa su akan jama'a. To ni ina ga cewa ba za a daina samun gurɓataccen ɗan majalisa ba. Sa'annan lokacin zaɓe ba kuma a yin gaskiya da adalci, za a yi amfani da wani zubin da jami'an tsaro, wani zubin da jami'an hukumar zaɓen, wani zubin ma alƙalai. Idan an yi wa mutum rintan alhaki ya tafi kotu, ya je ba zai samu adalci ba.
Kana ga wannan yana sa ana Tana sa su dinga sace kuɗin mutane.
Damfarar mutane. Ba ka da gida a Abuja, za ka zo ka gidaje masha-masha a Abuja da Lagos da Port Harcourt da Kaduna da Kano da sauran wajeje, har Dubai, har America, har London. To wannan tsarin ba zai yiwu a ce a ci gaba da shi ba. Shi isa aka talauta jama'a, shi isa aka bata, aka gurbata zuciyar jama'a, aka sa wa jama'a kan cewa ba wani abu da za ka yi ka yi kuɗi sai dai ka yi siyasa, ka yi sata.